Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa da ya wuni lahiya. Allah ya mun dawo kuma za mu sake maimaita abin da ya dace mu haɗi dangane da zaɓen da aka yi ko a ƙasarmu Nijar. Musamman muna da labarin cewa an tahi kotu. To har yanzu dai ana nan dai ana sauraron sakamako kuwa. To Ubangiji dai Allah dai ya mana zaɓi mafi alkhairi. Shine kawai za mu yi fata. Amma yadda yanayin ƙasar nan tamu ta shiga, gaskiya 'yan uwa na duniya, ya kamata a taimaka da addu'a. Ubangiji Allah ya daidaita mana ƙasarmu ta dawo daidai yadda take. Muna fatan haka nan saboda al'amarin ya koma kamar mulkin mallaka kwa. Ya koma kamar mulkin mallaka saboda in kai lissahi musamman wajen zaɓen ga da aka yi, Mamman Usman shine ya yi mutane ko a bisa kan zaɓen. To amma ana nan ana sama ƙasa a bashi mulki, an ce ba a bashi ba, sai masu mulki wanda suka ga dama shine za su ɗauka su ba da. To kuma an ce akwai demokarati a Nijar. Demokarasi kuma ba haka nan ne take ba, saboda demokarasi talaka yana da ‘yancin in ya ga abu bai mishi ba ya huto ya ce bai mishi ba. Amma mu ƙasarmu in ka huto ka ce bai makan ba ma, sai ma dai a kame ka. Musamman ma yanzu ka gani akwai mutane da dama wanda aka kame aka rihe su ba tare da hujjoji ba, ba tare da an kama su da kuma an rasa yanda za a yi, har yanzu kuma ba a sake su ba. To ni dai Mamman Usman ina ba da shawara, yana da kyau ka kama jikinka Mamman Usman, musamman ma yanzu wanga ƙara da ka kai kotu ana nan ana sauraron sakamako. To muna fatan dai sakamakon da za a ba da, a ba da shi mai kyau kamar yadda kuka faɗi. Lalle ka a yi wasa. Kuma wannan mutane wanda aka rihe, gaskiya yana da kyau a yi tsaye a huddo mutum, saboda mutum ba a rihe mutum yana ba tare da an samu wani preuve ba a wurin shi ko kuma ya aikata wani laihi wanda ba shi ba. Kawai haka nan a kama mutum a rihe shi, wallahi wanga abu bai yi kyawu ba, wanga abu bai yi kyawu ba. Gaskiya Allah dai ya kawo mana zaman lafiya, kuma Allah ya ba mu zaɓi mafi alkhairi, musamman ma dangane da halin da ƙasar ga tamu take ciki a yanzu. ‘Yan uwa na duniya, abin da ya kamata a ce an yi, yana da kyau kowa ya dinga addu'a mai kyau, a dinga addu'a mai kyau ga shugabanninmu, sai ku ga Allah ya sa mun.